CPJ ta ce an ci zarafin 'yan jarida 56 a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Gurɓataccen abincin da aka haɗa da masara ya kashe karnuka 400 a Zambiya. Gwamnatin Najeriya ta ce manoman citta sun tafka asara mai yawa a ƙasar. Alƙalin alƙalan Najeriya Ariwoola ya yi ritaya. Hezbollah ta ce Isra'ila ta kashe kwamandanta a Lebanon. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Ƙungiyar kare 'yan jaridu ta CPJ ta bayyana cewa an kai wa 'yan jarida aƙalla 56 hari tare da cin zarafinsu a zanga-zangar matsin rayuwa a faɗin Najeriya. Ƙungiyar mai rajin kare haƙƙin 'yan jarida a faɗin duniya ta kuma nuna damuwarta kan yadda ake samun ƙaruwar cin zarafin masu aikin yaɗa labarai a Najeriya da sauran sassan Afirka. A cewar wani rahoto da ta buga a shafinta na yanar gizo a jiya Laraba, CPJ ta ce rahoton ya dogara ne kan hirar da aka yi da waɗanda abin ya shafa, da rahotannin da kafafen yaɗa labarai na cikin gida da kuma ingantattun shaidu na gani da ido. Ta kuma nuna takaicinta kan yadda rundunar 'yan sanda a jihohi da dama suka riƙa musanta rahotannin cin zarafin 'yan jaridar, inda wasu kuma suka ƙi ba da bayanai ga ƙungiyar. Ministan kiwon lafiya na ƙasar Zambiya Elijah Muchima ya nuna damuwarsa game da tsaron lafiyar 'yan ƙasar bayan da karnuka 400 suka mutu sakamakon cin abincin da aka haɗa da masara. Elijah ya ce bincike da gwaje-gwajen da hukumomin ƙasar suka yi kan masarar ya nuna cewa kusan rabin samfura 25 da aka ɗauka daga kamfanonin haɗa abinci daban-daban na ɗauke da sinadarin aflatoxin mai guba, wanda ƙwayoyin cuta masu guba na fungi ke samarwa. Saboda haka ana zargin karnukan sun mutu ne bayan cin abincin da aka haɗa da gurɓataccen masara. Masara dai na ɗaya daga cikin abincin da aka fi amfani da shi a Zambiya, kuma gurɓacewarta na haifar da babbar illa ga lafiyar ɗan adam. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa sinadarin aflatoxin na iya haifar da cutar sanƙarar hanta ga ɗan adam. Sai dai ma'aikatar lafiyar ba ta bayar da rahoton mutuwar wani ɗan adam ba sanadiyyar gurɓacewar masarar. Sai dai majiyoyi a cibiyar kula da lafiyar jama'a ta Zambiya sun ce a halin yanzu suna ƙoƙarin tantance ko gurɓataccen hatsin ya yi tasiri ga jama'a.
Wannan kuwa gwamnatin Najeriya ta ce manoman citta sun yi asarar da ta kai naira biliyan 12 a shekarar da ta gabata saboda samun wata cutar da ta yi wa amfanin gona illa a gonaki. Ministan ƙasa a ma'aikatar noma, Aliyu Abdullahi Sabi, ya bayyana hakan a lokacin da yake bayani akan muhimmancin inshorar gonaki. Sabi ya ce matsalar ta fi ƙamari a jihar Kaduna, inda manoman suka rasa aƙalla kaso 90 na cittar da suka noma, kuma waɗanda suka yi inshora ne kawai suka samu tallafi domin rage musu raɗaɗin asarar da suka yi. Mai Shari'a Olukayode Ariwoola ya yi ritaya a ranar Alhamis 22 ga watan Agustan shekara ta 2024 bayan shafe tsawon lokaci yana aiki a ɓangaren shari'ar ƙasar, inda ya kai matakin ƙololuwa a aikin. Ya riƙe muƙamai daban-daban a ɓangaren shari'a a Najeriya. Mr. Ariwoola ya riƙe muƙamin alƙalin kotun ɗaukaka ƙara tsakanin shekara ta 2005 zuwa shekara ta 2011 bayan ɗaga darajarsa daga alƙalin babbar kotun jihar Oyo. Sannan ya zama alƙalin kotun ƙolin ƙasar a shekara ta 2011. A cikin watan Yunin shekara ta 2022 ne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa Mr. Ariwoola alƙalin alƙalan Najeriya a matsayin riƙon ƙwarya bayan murabus ɗin tsohon alƙalin alƙalan ƙasar na wancan lokacin, Tanko Muhammad, bisa dalilai na rashin lafiya. A watan Oktoban shekara ta 2022 ne kuma aka rantsar da shi a matsayin bayan Majalisar Dattawan ƙasar ta tabbatar da shi. Mr. Ariwoola ya karanta fannin shari'a a Jami'ar Ife da yanzu ake kira Jami'ar Obafemi Awolowo, Ile-Ife, inda ya samu digirinsa na farko a fannin shari'a a shekara ta 1980, sannan ya zama lauya a shekara ta 1981. A yau Alhamis 22 ga watan Agusta ne ya cika shekara 70 a duniya. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce an kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta a wani harin da Isra'ila ta kai ta sama. Mohammad Nima Nasser na ɗaya daga cikin manyan jigajigan ƙungiyar Hezbollah da aka kashe a rikicin kan iyaka da aka kwashe kusan wata 9 ana yi. Da yake jawabi ga sojojin Isra'ila a kusa da iyakar Gaza, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi gargaɗin cewa sun shirya tsaf domin yaƙar ƙungiyar Hezbollah idan buƙatar hakan ta taso. To duka-duka iya abin da ya sawwaƙe kenan a cikin cikakkun labarun Fara'a TV na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman Hashim Muhammad Gabuka, Anas Ya'u Gusau, Mai Nura Muhammad ke cewa sai anjima.